بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للإعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يوليه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على عبد البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحابه الهداة المهتدين ذوي القربات. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختمي أبي البركات ممد الأولياء والأقداب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، مولانا أحمد بن محمد بن سالم أبي المواهب الخفيات والجليات، وعن خليفته وصاحب فيدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات، صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، شيخ الإسلام برهام يس كاشف الكربات. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات حق قدره ومقداره العظيم. Iyayenmu, shehunanmu da malamanmu da abokanmu da 'yan uwanmu, masoya Allah da manzansa sallallahu alaihi wa alihi sallama, masoya waliyin Allah da khalifansa, Allah ya ƙara musu yadda. Ina gaishe ku kullum bi ismihi wa wasmihi wa ainihi, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Yan uwa, barkanmu da yau Asabar 22 ga watan Safarul Khairi wal Baraka, shekarun hijira 1447, ala sahibi abdul salatu askar taslim. Ga mu a cikin birnin garin Kano, asimatul faidar Tijaniya, a gidan khadimul Qur'an al-Khalifa al-marhum al-Sheikh Ishaq Rabi, tagammadahu Allah bi rahmatihi wa askanahu fasiha jannatihi, a cikin masallacin al-Sheikh Muhammad Rabi, a ƙarƙashin jagorancin al-Khalifa Muhammad Nafi Ishaq Rabi, a ƙarƙashin gayyatar Muhammad Anwar Ishaq Rabi. ‘Yan uwa, mun taru ba don siyasa ba, ba don cinikayya ko auratayya ba, ba don muƙabala ko raddi ba, ba don mujadala ko munazala ba. A mun taru saboda farin cikin haihuwar annurun rabbani wal arifus samdani khatimus sab'il masani Maulana Abul Abbas Tijani sahibul qurbi wat tadani, saqana Allah min faid madadihi bi azamil awani, wanda kuma dama ba inda ya cancanta a tuna shi a ambace shi kamar irin wannan wurin, domin gida ne na khalifansa, zawiya ce ta khalifansa, Kuma mabiyansa su ne a ƙarƙashin zawiyar. To ‘yan uwa, Shehu Tijani gulbi ne wanda yake la sahila lahu wala amada lahu wala intihaa. To amma sai aka ce wai mu faɗi wani abu ko da ɗan kaɗan a cikin janabinsa. To ‘yan uwa, a gurguje, Shehu Tijani, Allah ya ƙara mar yadda, khalifan manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya masa baiwa mai tarin yawa. Shi musulmi ne wanda musulmai ‘yan uwansa suka aminta daga sharrin harshensa da hannunsa. Shehu Tijani bai zagin kowa, bai cin mutuncin kowa, bai taba dukan wani ba, bai taba zubar da jinin wani ba, ballantana ya raba wani da ransa. Sannan Shehu Tijani mumini ne wanda ya fifita manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan iyayensa da matansa da 'ya'yansa da dukiyarsa da rayuwarsa. Sannan Shehu Tijani, Allah ya kara mar yadda, ya kasance sharifi ne, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum 13 ne tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sunansa Saidi Ahmadu, ana masa laƙabi Abul Abbas, ana masa alkunya Abul Faidi, kamar yadda Imamun Nazifi ya faɗi: "Wa inni kanaituhu Abul Faidi innahu yumiddu jami'al alamina bi faidati." Sunan mahaifinsa Said Muhammad. Wannan Said Muhammad bawan Allah ne babba, har ta kai rauhanai suna zuwa su duka a gabansa su ce, "Ka samu mi maka hidima mu samu albarka." Shi kuma sai ya ce, "Uturkuni, uturkuni, la hajata li bi ta'alluqi bi siwallah. Ku tafi ku rabu da ni, ban da buƙatuwa a wurin wani Allah." Said Muhammad dan Muktar, Muktar dan Ahmad, Ahmad dan Muhammad, Muhammad dan Salim, Salim dan Abil Eid, Abil Eid dan Salim, Salim dan Ahmad, wanda ake masa laƙabi Alawani ko Ulwani. Shi kuma dan Ahmad, Ahmad dan Aliyu, Aliyu dan Abdullahi, Abdullahi dan Abbas, Abbas dan Abdul Jabbar, Abdul Jabbar dan Idris, Idris dan Idris, Idrisu na biyu dan Ishaq, Ishaq dan Ali Zainul Abidin, Zainul Abidin dan Ahmadu, Ahmadu dan Muhammad Nafsu Zakiya, Nafsu Zakiya dan Abdullahi Kamil, Abdullahi Kamil dan Hasan al-Musanna, Hasan al-Musanna dan Hasan al-Sibbi, Hasan al-Sibbi dan al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina. Ta ɓangaren matarsa Sayyidatu Nisa'il Alamina Fatimatu Zahra bintu Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da Shehu Tijani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya tambaye shi, ya ce masa, "Ya Rasulallah, hal ana min al-abna'i wal auladi wa min al-ali wal ahfadi? Ya Rasulallah, na ji ana ce min sharu, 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 ina so in tabbatar da zancen daga wurinka. Wai shin ina daga cikin 'ya'ya jikokinka ko mutane ne suke zancen su?" Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, nasabuka ila al-Hasan ibn Ali sahih. Kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske. Dangantakarka zuwa ga Hassan ɗan Ali ingantacciya ce." Yanwa Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, ya yi karatu kamar yadda malamanmu suke ta zabarar da mu akan mu yi karatu. Yana da shekara 3 a rayuwarsa mahaifinsa ya koyar da shi san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da san iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da shekara 4 aka kai shi wurin wani babban malami a Ainu Madi, ana kiran Sayyid Muhammad bin Hammu al-Mabawi. Bayan ya haddace Alkur'ani,
Jama'a, da Allah saurara, da masu rabon su masu saurara da Allah, a bashi haka. Masu rabon su masu bashi, a bashi don Allah, a bashi gaba ɗaya, a bashi gaba ɗaya haka ya isa.
Yana da shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Ibn Baba al-Alawi yana faɗi: wa hafiz al-Qur'ana fi 7 sinin an shaykhihi al-alim Ziddin al-Matin. Yana ɗan shekara 7 ya haddace Alƙur'ani da riwayar Warshu. Malamin Shehu Tijani, malaminsa ya yi mafarki ya ga Allah. Allah ya ce masa karanta min Alƙur'ani. Ana kiransa Sayyidi Isa Abu Ukaz al-Mabawi. Ya karanta tun daga Bakara har minal jinnati wan nas da kira'an Warshu. Allah tabaraka ta'ala ce haka za unzila, yadda ka karanta ɗin nan haka aka saukar da shi. Ko ba shi kada ya fara ganin Allah ba a mafarki, a bacci. Ahmad bin Hanbal ya ga Allah a bacci, har ya ce ya Ubangiji, idan mutum yana son zuwa wurinka me ya kamata ya riƙe? Ya ce bi kalami ya Ahmad, Alƙur'ani. Duk wanda yake son zuwa wurina to ya kama Alƙur'ani ya riƙe. Alƙur'anin zai janyo shi ya kawo min shi. Sannan akwai Hamzatu Zayyati, ya ga Allah, Allah ya ce masa karanta min suratu Yasin. Ya fara ya bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal qur'anil hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Sai ce tanzilul aziz. Sai Allah ya ce a ma qultu zalika, ba ni na faɗi haka ba. Tanzila, Allah ya ce tanzila. Shi ya ce tanzilul azizir rahim, Allah ya ce tanzila, bi ma'ana nazzaltuhu tanzila. Bayan ya kammala sai Allah ya ce to karanta mun suratu Daha. Shi ma a nan ya karanto, da ya zo daidai wa anaktartuka fastami lima yuhi, sai Allah ya ce wa innaktarnaka wa innaktarnaka wa innaktarnaka. In ka duba wa ana ba wasali, za a iya cewa wa inna, iktartuka za a iya mai da shi iktarnaka. Shi ne suke kiran shi riwayatun barzakhiyya. Daga nan Shehu Tijjani bai zauna ya zama gardi ba, sai ya tafi wurin wani babban malami masanin ilimi, ana kiran Sayyidi Mabruk Ibnu Abu Afiya Almabawi. A wurin sai karanta littattafan addini. Yana da shekara 16 wannan malami ya rasu, ya kai shekara 20 ya zama mufti. Mahaifinsa ya masa aure. Bayan an ƙare biki, da mahaifinsa da mahaifiya suka yi wafati rana guda. Daga nan bayan an ɗaura masa aure kenan, Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda sai ya zamanto baya bacci, baya fira, baya cin abinci. Ga amarya sabuwa a ɗaki, za ta yi ado, ta kwalliya, ta wanka, ta shafa turare, angonta kuma ya ta sallah har gari ya waye. Sai ta tambaye shi ko na yi laifi ne, ce biki laifi ba. Me ya faru? Ya ce wallahi wani haske ne ya sauka a cikin zuciyata, ana kiransa nurul jazbun rabbani. Ya ce a yau ba abin da yake burge ni, abinci ko mun daɗinsa in na sa shi a baki banjin ɗanɗanansa, sannan bacci baya zuwa inda nake, sannan ba na sha'awar fira da kowa. Ta ce to me kake so? Ya ce in ban yi tozali da fuskar annabin rahama ba, ba zan ƙara dawowa hayyaci na ba. Saboda haka sai ya sallama mata, ya sake ta, ya ba ta dukiya, ya ce ta je ta yi aure. Sai manya ‘yan uwan mahaifinsa da ‘yan uwan mahaifiya suka taru suka ce yaya ana yabanka sallah zaka kasa alula, iyayenka sun maka aure daga wafati zaka saki mata? Ya ce ba laifi na ba ne. Aka ce me ya faru? Ya ce almar'atu turidul wisada wa Ahmad Tijani yuridul ibada. Daga nan ya fita ya dinga haɗuwa da waliyai ɗaya bayan ɗaya, ya je ƙasar Tunusiya. A nan ne Shehu Tijani ke cewa na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min in roki Allah zai ce amin. Ra'aituhu sallallahu alaihi wasallama bi Tunisa faqala ud'u bil ma'rifa fa ana u'minu. Yace annabi ya ce mun Ɗana, roƙi Allah ya baka ma'arifa, saninsa. In ka ga dama kuma ka ƙara da buƙatar ka, ni dai ka roƙa in ce amin. Duk addu'a da aka yi ni na ce amin, ta karɓu. Shehu Tijjani ya ce sai na ɗaga hannu ne addu'a, annabi ya ce amin. Ina ƙarewa kawai sai na ga annabi ya kama karanta suratul duha, wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Da aka zo wala sawfa yudika rabbuka fatarda, ya ce ramakani bi basarihi sharif. Yana karanta ina kallon shi, yana karanta ina kallon shi, yana zuwa wala sawfa yudika rabbuka fata, sai kalle ni ya harare ni, sai ya harbe ni da ayar wa inda fatar ba qadra mahu bi lahzati. Shehu Tijjani ce tun daga nan na je yanayi na ya canza. Wato Shehu Tijjani tun yana ainu madi irin ganin da yake wa annabi na musamman ne. Yace kamun na bar gida na taba ganin sa ya taho akan doki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai ni ma na taho. Sai da na kusa sai na tuna cewa in na gaishe shi yana kan doki buƙata ta ba za ta biya da wuri ba, zan sha wahala kamun in riske ta. Ni kuma ba zan iya cewa annabi ya sauka in gaishe shi ba. Sai na taho a haka din. Da muka kusa haɗuwa sai ya kalle ni ya murmushi, sai ce tsaya in sauka. Sai ya sauka akan doki, yana sauka sai ya doshi wani shinge, ni kuma akwai shimfiɗa a hannuna, sai na ruga na maza na shimfiɗa masa. Yana shiga sai Allahu Akbar, sai ni kuma na dawo kusa da shi zan bi shi. Ya ce da na fara niyya ba ta kullu ba har yi ruku'u. Ya ɗago ruku'u ina tsaye ina niyya, ya tafi sujada ina niyya, ya ɗago ya koma sujada ina niyya, ya ɗago raka'a ta biyu sannan niyya ta cika. Wai wannan wace irin niyya ce? A nan ne duk batijjani sahihi zai goge Allah. Ashe wai a niyyar ya ambato almajiransa ne duk wanda zai shiga ɗariƙarsa, cewa shi ma ya saka shi a cikin wannan sallar da zai ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda Shehu Tijani ya rage a wannan tsayuwar a raka'a ɗayan nan ya ambato Sayyidi Al-Harazim, Muhammad Al-Mishri, Sayyidi Muhammad Al-Arabi Damrawi, Sayyidi Mahmud Tunusi, ya dinga ambato su, ya dinga ambato su, sai da ya kawo kan wanda zai karɓi Tijaniya na ƙarshe alkiyama ta tashi. Dan haka idan ka ji mutum ya ce maka wannan abun mu ma da mun yi, ka yi dariya kawai ka ce Allah sarki baba, Shehu Tijjani ya ba annabi wata sallah raka'a biyu, ya samu raka'a ɗaya, ya ambato sunayen almajiransa, bai ambace ka ba ne shi yasa ka fita. Wallahi da ya ambace ka ba za ka fita ba. Saboda haka duk wanda ya ce maka wai shi ma ya taɓa yin ɗariƙa ya fita, sanda Shehu Tijjani ya ambato almajiransa a wannan sallah raka'a biyu ba a ambace shi ba. Daga nan ne Shehu Tijjani ya je Misra, ya haɗu da Mahmudul Kurdi, ya tafi Makka, ya haɗu da Saidi a Muhammad bin Abdullahi Hindi, sannan ya wuce Madina, ya haɗu da Abdulkarim Sammani, sannan a nan ne ya karɓi Hizbul Saifi, Hizbul Bahar, a Asma'ul Idrisiyya, Musabba'atul Ashri, ya kudutul Haqaq fi Tarihi Sayyidul Khalaiq. Sannan ya dawo Misra, a nan ya karɓi ɗariƙan Khalwatiyya. Sannan Shehu Tijjani ya dawo ya zo Fas, a nan ya haɗu da Saidi Al-Harazi. Saidi Al-Harazim yana kasuwanci, ba su taɓa haɗuwa ba. Ya kira sunansa, Al-Harazim ya yi mamaki, ya mutum ban taɓa ganinsa ba zai kira sunana. Sai Shehu Tijjani ce kakkai mamaki, zo in ƙara maka abin da ya fi wannan mamaki. Da ya zo sai ce ba kai ba ne kai mafarki yau shekara kaza kenan, ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ka bar duniya ba sai ka kai makami kaza da makami kaza da makami kaza. Ya ce wallahi ni ne, amma ya gaya min sunan wani mutum, ba zan kai makamin ba sai mun haɗu da mutumin. Shi ne Shehu Tijjani ce shi ne na zo in tuna ma mutumin. Ali Harazim ya ce wai malam da Allah ya gaya maka waɗannan magana? Ya ce ka bar wannan zancen, in tuna ma ko in mutu. Ya ce a tuna mun. Ya ce wallahi in ka faɗi rabin sunan zan ƙara rabi. Ya ce bai gaya ma sunan sai di Ahmadu bai ce Tijjani. Ya ce ana Ahmadu Tijjani, za ka bi ni ko za ka ci gaba da kasuwanci? Ya ce wallahi dama rashin haɗuwa da ku ne ya janyo nake wannan. Sai ce to yanzu dai ban samu natsuwa ba, dan annabi bai bani ɗariƙa ta ta kaina ba, ɗariƙan khalwatiyya nake, ga ta kai ma zan baka.
Shine ya bashi ɗariƙar khalwatiya, ya ce masa ilzamil ahda wal mahabbata hatta yatika Allah bil fathi fa innaka tanalu maqaman aziman. Daga nan ya wuce je Tilmisan, a nan ya haddasa Sayyidi Muhammad al-Bishri, ya bashi shi ma ɗariƙar khalwatiya. Ya je Shallala, a nan ne ya ga bayi mata guda biyu, ya siye su, ya yanta su, ya aure su. Ɗaya sunanta sai da Mabruka, ɗaya sunanta sai da Mubaraka. Mabruka ita ta haifi Sayyidi Muhammad Kabir a Ainu Madi, Mubaraka ta haifi Sayyidi Muhammad Habib a Tilmisan. Daga nan Shehu Tijjani ya je Tuwatul Garbiya, ya dawo ya zo Abi Samgun, a nan ne ya dinga zikiri sai da ya manta sunansa. Wallahi da za ka tambaye shi ya sunanka, wallahi sai ya shiru. Ya kira sunan Allah har ya manta sunan da shi aka sa masa. To akan wannan ne zuciyarsa ta samu tsarki, sai manzo Allah ya bayyana. Wannan shine gayan muradi a dariƙa. Duk fankamar da zaka yi da girman kan da zaka yi a dariƙar Tijaniya, in baka ga annabi ba kana cikin haɗari. Daga lokacin da bawa ya fara ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga lokacin ne aminci ya zo. In har baka ga annabi ba, to duk yawan mabiyanka, duk abin da kake da shi na alfahari, akwai haɗari a ciki. Ganinsa shine aminci. Amma rashin ganinsa ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga wanda yake bin Shehu Tijjani. Shi yasa zaka Shehu Ibrahim yana cewa famal hulwu fi darain illa wisalu wa kullun siwa haza riyahun awasifu fa in lam ajid taqbila kaffi Muhammadin fama lazzali aishi wa umri tani. Shi yasa ba a so ka biya wa masoya ko ka biya wa makiya. Duk wanda zai kika yi kika har ya mutu, me da me ka in ka zama na Allah, kiyayya sa za ta cuce ka ne. Wani ma fa bai san ka ba, jita jita kawai yaji akan kai ke ta kumbura baki yana ta. Wani kuma yana son ka ne bai san ka ba, wani abu ya gani na zahirin ka. To ashe ya kamata dukkan su biyun kai musu kabbara huɗu, da makiyin da masoyin dukkan rabu da su, fuskanci annabi kawai. Yanzu abun mamaki, a Sheikh Muhammad Rabi, walidin Maulana Khalifa Ishaq Rabi, shekara nawa da rasuwa, amma ka kalli ana ambatan sunansu zuciya tana rayuwa. Wai bayan Allah suna cewa hasbuka bi qaumin mauta tahayal quluba bi zikrihim wa bi qaumin ahya'in ta'amal absaru bin nazar ilaihim. Wai abun mamaki, wasu mutane sun mutu shekara 50, shekara 100, wani shekara 200, amma ana ambatan sunansu zuciya tana rayuwa. Ga waɗansu mutane da ransu da iliminsu suna numfashi, amma in an gansu sai zuciya ta mutu. Abun mamaki, wasu sun mutu an ambaci sunansu zuciya ta rayu, waɗansu da ransu an gansu, an haɗu da su, an gaisa da su, zuciya ta mutu. So da ka ɗan uwana kai ƙoƙari ka san su wane ne mutanen da in an ambace su zuciya take rayuwa, su wane ne mutanen da in aka haɗa mu'amala da su zuciya za ta mutu. To a nan ne Shehu Tijjani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan ɗariƙar tamu, istighfari 100, salatin annabi 100, babu la ilaha illallah. A lokacin shekarun Shehu Tijjani 46, 46. Ya haddace alkurani shekara 7, ya zama shugaban malamai yana shekara 20, sannan ya tafi aikin hajji shekarunsa 37. Kai mamaki, shekara 37 kudubai su dinga miƙewa in sun gan shi. Da Mahmudul Kurdi ya gansa fa miƙewa yi, ya ce haba maulana ka zauna. Ya ce anta mahabubun inda Allah fi duniya wal akhirah. Ya ce min aina laka haza? Ya ce min inda Allah azza wa jalla. Haka suka dinga yi masa kuma shekara 37 fa. Sannan ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ganin farko ba, a'a ganin zai bashi dariƙa, amma ya ga annabi da yawa. Akwai ganin da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi na gan shi, ni ina da ƙyanƙyami, ba na son ruwan da ya jirkita, don haka ba zan iya alola da ruwan da ya jirkita ba. Ya ce kwatsam sai na ga annabi yana alola da ruwa, ruwan ya jirkita. Sai ina mamaki, yanzu annabi ne kuwa? Annabi ne kuwa? Sai ya ɗago ya kalle sai ya ce ana Muhammadun Rasulullah. Ya ce tun daga rannan in na samu ruwa mai tsarki sai yi alola, ba ruwana da ya jirkita ko ya canza kala. Ya ce tun da na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka. To a nan ne annabi ya bashi istighfari 100, salatin annabi 100, sai da ya cika shekara 50 annabi ya cika mai la ilaha illallah.
Zaka ji Ibn Babal Alawi yana faɗi: wa'azinan nabiyyu lishaykhi bi'an yulqina al-anama wirdahu al-hasan wa huwa salatuna ala al-muqtari khairul anami ma al-istighfari thumma bi ra's al-qarni tammamahu la ahsana tatmimin bi zikr al-haylala. Saboda haka Allah ya ba mu albarkacinsa. Kar mu tsawaita magana, wannan mun faɗa ne domin neman albarkar magabatanmu, domin abin da suka yi, duk mutumin da ya amsa wannan gayyata ya zo, to ya kaddara fa ba khalifa shi malam Nabi'u ba ne a zaune a baya, ba shi ba ne. A Sheikh Muhammad Rabi shine a zaune, bayansa kuma al-khalifa khadimul Qur'an al-Sheikh Ishaq Rabi, to sannan khalifa ya zama a can bayansu. Da haka duk wanda ya amsa gayyata, waɗannan su suka tarbe shi, su ko waɗannan in sun tarbe ka ba inda za su kai ka sai wurin shehu, shi kuma shehu wurin manzo Allah zai kai ka. Allah ya ƙara mana soyayya su, yan uwa mu so junanmu, mu haɗa kanmu. Ɗariƙar Tijjaniya ba ta inganta babu abu uku: kyakkyawan zato ga Allah da bayin Allah, mai da lamari ga Allah, ganin baiwar Allah a cikin komai. In babu wannan sai dai kai ta da'awa, kai ta cika baki, kai ta alfahari da abin da ba abin alfahari, dan ba abin alfahari da ya wuce Allah. Ka samu Allah shine ka samu komai. Man wajada Allah wajada kulla shay, wa man faqada Allah faqada kulla shay. Kuma a ƙarshe, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka ɓatar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka janyo rigarsa ba. Duk mutumin da baka ɗebo daga aljihunka ka bashi ba, kar ka samar hannu aljihu. Mutumin da rowa ta hana ka ka bashi, in an baka ka bashi, kar ka hana shi. Duk mutumin da baka iya shiga gaba ka nema masa hanyar da zai bi taimaki rayuwarsa ba, in ya je ya samo hanya, kar ka toshe. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya sa hannu ka ɗaga shi ba, kar ka sa ƙafa ka taka shi, ka bar shi wanda ya ji tausayinsa ya zo ya ɗaga shi. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mujisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ina gode wa ɗan uwana kuma amini na Alhaji Muhammad Anwar da wannan gayyata mai girma mai daraja. Allah ya saka masa da alkhairi. Subhana.